Jin sama ba irin na kowa ba ne. Wata rana yana cikin kasuwa zaune, can gabashin kasuwa nesa, akwai wani daga nan yammacin kasuwa, shi kuma sai yana ta gunguni a zuciyarsa yana cewa Muhammadu wai an ce yana magana da Allah, wai Allah ya aiko shi. An ga abu ai hankali ba zai ɗauka ba. Annabi yana cikin sahabbai sai murmushi, sai ce wane da wane ku tashi ku je kasuwa runhon wane, akwai runwa guri kaza, akwai mutum mai tuhayi iri kaza, ku ce mishi lalle ina magana da Allah, amma yanzu zai ƙara tabbata in yana inkari ne. Raƙuminsa ya ɓata da kusan wata nawa bai gan shi ba, ya tashi je yana gonar wane, akalar ta sarka ya ƙaya shi sa raƙumin bai dawo ba. Sai ce wallahi maganar da yake ta tunani a zuciyarsa kenan, sai zabura. Ko da ya zo ko raƙuminsa akalar tana ga ƙaya ya kasa dawowa, sai ce lalle Muhammadu kana magana da Allah, la ilaha illallah Muhammadu. Annabi Muhammadu fal haqqu ma shahidat bihi al-a'da'u. Wata rana akwai wasu daga cikin sanadidu Quraishi manyan maƙiyansa ne. Mutum kowanne cikin abin da ya mallaka akwai abin da Allah ke sa maka soyayya tsakaninka da shi a rai. Dabba ce, kayan da ma za ka sa akwai wanda ka yi su a rayuwarka, abokananka akwai wanda ka yi ra'ayi a zama, ko menene na duniya dai akwai wanda ka zaba a zuciyarka. To daga cikin dabbobin shi akwai wani raƙumin da yake alfahari da shi, har suna yi ma raƙumin. Sai raƙumin ya ɓata tsawon wata 2 yana nema bai gani ba. Sai biyo a Ka'aba ya iske manyan suna zazzaune. Suka ce wane ko ɗaga mana hannu ba a yi kwana 2 ba ganka a dandali ba. Sai ce da Allah ku bar ni, abin da ya dame ni ya dame ni. Ai dukkanin ku kun san raƙumi na wane ya ɓata, na yi nema har na gaji. Sai Abu Jahl ya ce ban ka je ka ga Lata ko Hubal. Ya ce mi abba yanka ma Lata ba ko Hubal, asara ɗaya nake ta ƙarawa. Sai ya wuce kawai bai tsaya ba. Sai wani ya sashi a hankali bai bayan shi, ya ce wane ka san dai bawan Allah can ko ba mu son shi, shi Muhammadu ka san da gaske yake, mun sani wallahi ya haƙare mu, ƙarya ce dai kawai muka ɗaure ma gindi, mun bi soyayyar rayuwar mu kawai mun ƙi gaskata shi, kuma ka tabbata mun yi imani yana magana da Allah. Kuma abin nan da kake ta fama kana ƙara ma kanka asara, ka yanka wannan sa, ka yanka wannan, ka zuba ma guma kai, bancin asara ba abin da take ƙara maka. Je ka wajen Muhammadu, in akwai raƙuminka Allah zai gaya mishi ya gaya maka, in babu a gaya maka ka haƙura. Sai ce wani haka za a yi, kaman shawara. Ya zo iske manzo Allah tsaye ce kai Muhammadu, wai ka ce Allah aiko ka? Ce Allah aiko ni. To Muhammadu an ce kana magana da Allah? Ya ce ina magana da Allah. Ya ce to idan kana magana da Allah, raƙumi na ya ɓata tsawon wata 2, in dai akwai shi Allah ka ya gaya maka a bani raƙumi na, in ba shi a gaya mai haƙura. Sai Annabi Muhammad ya murmushe ce wai bayan ka gani. Yana waya sai ga raƙumin shi ta yana tuƙe kusan daga nan zuwa Yamai. Sai ce shine shine Muhammadu, wallahi shine. Ya ce yawa. Sai ce je ka kamo. Sai ce idan zai iya kamo shi ta nan tana da nisa. Sai Annabi ya sa aka jawo shi kaɗan kaɗan dai sai da kawo gashi gashi. Ya ce lalle shi ne raƙumi na gashi nan da wutar shi. Sai ce to je ka kamo. Ya ce Muhammadu an kashe maciji sai me? Sai a yi da kan a bani abina gani. Sai Annabi ya masa haka da aka ya ce ga raƙumin. A take mai wannan matsayi shine muke nan saboda shi. Da in maka sajada, shin ka da in ɗauke ka ubangiji? Annabi ya ce duk ba su ake yi ba. Me kake so? To yace ina son ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Shi kadai nake so. Sai ce a kawo wata wannan an rige an wuce wurin. Ba ni dai wani abu wanda kake so. Maganar imani ai bai taso ba tunda na ga ido da ido. Hadallahu aqwaman bi nuri khawariqin wa bis sayfi yahdi al-badru man kana ajrama. To haka mai gidanmu muke nan saboda shi, kuma alhamdulillah ba tsawaita zai yi ba kamar yadda aka sani cewa yau ranar roƙo ce, Allah ka biya mu buƙatunmu gabaki ɗaya. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi wa'azi irin haka, ya roƙi Allah ya ce kowanne daga cikin ku mai buƙata ya gayi Allah zai biya ta yanzu. Sai wani ya miƙe ce Allah ya sa mu ji alheri. Aka ce amin. Na biyu ya ce Allah ya sa mu ga alheri. Aka ce amin. Na uku ya ce Allah ya sa mu samu alheri. Bayan sun koma gida, kai wannan da kace ku ji alheri, sai ka samu labarin wancan da ya ce su samu an ba shi hadiya ta raƙumi 70,000. Kai kuma wannan da kace ku gani, makwabci wanda ya ba da raƙumma ne, sai wanda ya samu ya ce da Allah ka biyo wajen makwabcinka ka koro min raƙuma na. Suka sai suka ce ma Annabi Musa ya aka yi haka, buƙatar wani ɗaya ta biya mu ta mu ta biya ba, sai ce kuma ta ku ta biya, kai ba cewa kai ku ji alheri ba, ai kai ka jiya ka ba shi labari. Yau kai ba cewa kai ku gani ba, kai ka koro su. Shi ko yace su samu ya samu, don haka Allah ya samu samu. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Daga dai shi kullum ana addu'a ana so a zan karɓawa da amin, saboda addu'a tana da muhimmanci ƙwarai, musamman irin wannan lokaci. Idan dai Annabi Musa ya yi lamana ya ce a roƙi Allah, Allah zai biya buƙata, ina ga waɗanda suka taru saboda Annabi Muhammadu. Sai dai ina ba da dare ina cewa ita addu'a kowa ya iya bakinsa wajen yi. Wani lokaci da ka aika ta tafi kamar layin salula ne. Dan akwai addu'ar limamin Arawa, addu'a yake yi bayan ayi wa'azi, sai yana cewa cikin addu'ar da yake sai roƙi Allah ya ce Allah ka ba mu matan aljanna. Sai ladai da gaishe ta algafa wani gida na kallon sai ce yadda namu na duniya. Yana ƙara ya zo gida ya ce mata ta kai mira, ta ce sai na aljanna su baka. Da aka nan wurin amsa ne Allah bai bukatu mu a roman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Za mu ɗan taɓa kaɗan kamar abin da aka saba yi.